A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bi sahun shugabannin Afirka wajen halartar taron rantsar da sabon shugaban Senegal, wato Bassirou Diomaye Faye.
La charge de président de la République du Sénégal.
Gwamnoni shida a ƙasa Najeriya sun biya wa maniyyata tallafin aikin hajjin bana. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar hana zirga-zirga a hanyoyin iyakokin Sokoto da Katsina. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bi sahun shugabannin Afirka wajen halartar rantsar da ɗan kishin Afirka, wato Bassirou Diomaye Faye, a matsayin shugaban ƙasar Afirka mafi ƙarancin shekaru. Shugaban Najeriya ya halarci taron a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Yayin shan rantsuwar Mr. Faye, ya alkawarin sauya tsarin shugabancin ƙasar wanda ya samu koma baya sama da shekaru.
L'intégrité du territoire, l'indépendance nationale et de ne ménager enfin aucun effort pour la réalisation de l'unité africaine.
A wani labarin kuma, kawo yanzu jihohi shida ne suka baiwa alhazan jihohi nasu tallafin kuɗin domin rage musu raɗaɗin yawan kuɗaɗen kujerar aikin hajjin bana da hukumar ta alhazai ta ƙasar nan ta sanya. Hukumar alhazai ta nemi maniyata su cika naira miliyan 1.9, ƙari akan naira miliyan 4.9 da suka ajiye, inda gaba ɗaya kuɗin zai kama naira miliyan 6.8 ga maniyyatan da suka kwashe lokaci suna ajiya. To sai dai kuma sabbin masu son zuwa aikin hajjin za su biya fiye da naira miliyan 8.2 daga arewacin ƙasar nan, inda takwarorinsu na kudancin ƙasar nan za su biya naira miliyan 8.4. Tun bayan sanarwar ta hukumar alhazai, 'yan Najeriya musamman maniyyata suka fara kokawa, inda da dama suka fara cewa sun haƙura da aikin hajjin na bana domin ba dole ba ne. To sai dai kuma wasu gwamnonin jihohi bakwai sun magantu da kiraye-kirayen da aka yi ta musu cewa su baiwa maniyyata tallafi. Jihar Kogi ce kaɗai ta fita zakka, inda maniyyatan jihar baki ɗayansu suka yi abin da ake kira adashen gata, kuma tuni suka biya cikakkun kuɗin nasu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda aka sani da Abba Gida Gida, shine gwamnan jihar da ya fara bayyana tallafin naira 500,000 ga kowane maniyyaci a jihar. Abba Kabir Yusuf ya ce kowane maniyyaci daga cikin maniyyatan jihar 2,906 zai samu naira 500,000 ɗin. Kiyasi ya nuna jihar za ta kashe wa alhazai 2,906 naira biliyan 1.453. Shi kuma gwamnan jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar nan, Siminalayi Fubara, ya sanar da cika kuɗin baki ɗaya, wato naira miliyan 1.9 ga alhazan jihar 42. Sannan kuma ya sayi ƙarin kujeru ga wasu sababbin maniyyatan jihar, wani mataki da musulman jihar suka yaba. Gwamnan jihar Jigawa, wato Malam Umar Namadi, ya bi sahun takwarorinsa, wato gwamnoni, wajen baiwa maniyyata tallafin, inda ya amince zai cika wa kowane maniyyaci daga jihar tasa naira miliyan 1 daga cikin naira miliyan 1.9 da hukumar alhazai ta nemi su cika. Shi ma gwamnan jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Muhammad Nasir Idris, ya sanar da cikawa maniyyatan na bana naira miliyan 1. Gwamnan ya amince da fitar da tsabar kuɗi har naira biliyan 3.34 domin cika maniyyatan jihar su 3,344. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shi ma ya cika maniyyatan jihar naira miliyan 1 ga kowanne, kamar yadda wata majiya hukumar alhazai ta ƙasar nan ta shaida. Jihar Yobe dai na da yawan maniyyata 1,290 a wannan shekarar. Gwamnan jihar Bauchi, wato Bala Muhammad, ya amince da fitar da tsabar kuɗi har naira miliyan 2.1 domin biyan maniyyatan jihar tallafin naira 959,000 ga kowane maniyyaci. Jihar Bauchi dai na da maniyyata 2,290, kuma hakan na nufin yanzu kowane maniyyaci zai cika naira 950,000 bayan biyan kaso 50 da gwamnatin jihar ta yi. Najeriya na da yawan maniyyata 48,414 a wannan shekarar ta 2024, saɓanin a baya inda ko a shekarar 2023 da ta gabata fiye da 'yan Najeriya 90,000 ne suka halarci aikin hajjin bara. An dai alakanta raguwar yawan jama'ar da tsadar farashin kujerar aikin hajjin bana da ta ninka na bara fiye da sau biyu. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa dokar hana zirga-zirga daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe akan iyakokin jihar da ke makwabtaka da jihohin Katsina da Sokoto. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar, Mannar Haidar, ne ya bayyana haka ga manema labarai a Gusau, babban birnin jihar. Haidar ya bayyana cewa an ba da wannan umarnin ne a matsayin wani matakin magance ayyukan 'yan bindiga a jihar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan.